والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Tuhfatul Hukkam na Alƙadi Abubakar Al'asimi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 110, kuma za mu tashi faslun fil jirahat, wato fasalin da ke bayani akan hukunce-hukuncen rauni ko kuma raunata mutum. Aljirahat jam'u jurhin ne, wa yujma'u ala juruhin, wato raunuka kenan. Idan kawai mutum rauni, me hukuncin ka? Akwai raunin da ake kisasi, akwai wanda ba a kisasi, wato akwai wanda ake ramawa, akwai wanda kuma diya za a bayar ba a ramawa. Wannan zai bayani a kansa, ba mu yi bayani akan in ka kashe mutum menene ya hau kanka. Yace jullul jirahi amduha fihi alqawat wadiyatun ma khatrin fiha faqat, wa fi jirahi alqat'i nil hukuma wa khamsatun diyatuha ma'luma. Jullul jirahi, mafi yawan raunuka, amduha gangancinsu, fihi alqawat akwai diya a cikinsu. Mafi yawan rauni abin nan akwai kisasi, akwai ramuwa a ciki, ba diya ba. Wato mafi yawan raunuka in kai wa wani da gangan, to fa zai rama ne, zai rama ne. Ka cire mutum yatsa a cire maka, ka yanke masa kunne a yanke maka, ka tsaga masa hannu a tsaga maka. Saboda haka galibin raunuka ko raunin da wani zai wa wani da gangan, to galibin su fihi alqawat, akwai ramuwa a ciki. Alqawat shine kisasi, wato akwai ramuwa. Saboda abin da yasa aka ambaci kisasi da qawat, saboda a zamanin jahiliya idan ka kashe wani sai a daure ka, a jawo ka, a bawa yan uwan wannan mutumin a ce su kashe shi. To kaga janka ake, asalin alqawadu jani. Yace wadiyatun diya ma'a khatrin, diya ake bayarwa ma'a khatarin, tare da hadari, fiha a cikin wannan raunin fakat kawai. Wato idan garin ramawan zaka iya mutuwa, tunda kai baka kashe wancan ba, to ba za a ce a rama ba, sai dai a ce a ba da diya. Misali yanzu idan ka karya wani cinya, to kai fa garin karya cinyanka za a iya kashe ka, to sai a ce ba za a karya cinya ba, ka biya diya. Ko mutum ya rotse wa wani marenansa, ko ya yanke masa azzakarinsa, bai mutu ba amma ya warke, to kai an ce za a yi maka, ƙarshen ta za ka mutu. Ko ka huda wani da wuƙa, ka huda masa cikinsa da wuƙa har ya shiga ciki, to in fa shi ya kuɓuta, kai kila in an zo rama za ka tafi lahira ne. To wannan sai a ce a biya diya. Duka za mu yi bayani a kansu. To shi kuma ƙisasi ko biyan diya ba a yin sa sai idan mutum ya warke. Idan ka masa rauni da gangan, to ba za a ce ya rama ba sai in an warke tukun. Ba za a ce a biya diya ba sai in ya warke. Me yasa? Saboda watakila da sababin wannan raunin ya mutu. Kaga in ya mutu kai kashe ka za a yi. Kaga ba maganan diya ne ko kuma a rama rauni ba, saboda kada bayan an rama ko an biya diya kuma ka mutu da sababin wannan. Sai a ce to sai mutum ya warke tukunna gaba ɗaya, to sannan sai a ce za a biya diya in inda ba a ramuwa ne. In inda ake ramawa ne kuwa, sai a ce to kai zo ka rama gwargwadon abun da ya maka. Sannan kuma dole sai idan jinin ku iri ɗaya ne, wato kai musulmi ne shi musulmi, kai ɗa ne shi ɗa. Kaga idan ɗa ya yi wa bawa rauni, sai dai a yi kiman bawan, a ce inda ba wannan raunin nawa za a saye shi. To yanzu da wannan raunin fa ya rage farashi, sai ka biya wannan abun da ya rage. Haka nan in kafuri ne, sai dai idan alu zimma ne ka biya diya. Idan kuma kafuri ne harbi, wanda dama akwai yaƙi a tsakanin ku, shi ma ya same ka zai buge ka, sai ka samu dama ka buge shi, to babu diyan ma, ka kashe banza kawai. Shine ma'ana wannan baiti. To da aka ce jullul jarahi, mafi yawan rauni, amduha in gangancinta, ma'ana inda ganga aka yi, fihil qawad, Akwai ramuwa a ciki. To kenan akwai wasu wanda ba a ramawa. Yasa ce wa diyatun, diya ake bayarwa ma khatarin fiha, tare da hadari a ciki. In an ce za a raman za a mutu, to za a ba da diya ne kawai, faqat kawai. To shine sai yake kawo misalai. Wa fi jirahil khatinil hukuma wa khamsatun diyatuha ma'luma fa nisfu ushrin diyatan fil mudiha wa hiya allati tulfa li azmin mudiha. Yace wa fi jirahil khadai, a wajen rauni na kuskure, al hukuma, to ana yin ijtihadi ne, ana kaiwa hukuma ne sai ta yi ijtihadinta. In ka ji wa mutum rauni a jikinsa a bisa kuskure, ka fasa masa wani ko ka cire masa wani abu wanda a shari'a ba aya ba hadisi ga abin da za a biya ka, to za a tafi ijtihadin alƙali. Sai alƙali ya ce to wannan ya kamata a biya shi kaza. Wannan kamar yanzu ka bantare mutum wata fata a jikinsa, a hannunsa ko a kafansa, to wannan alƙali zai yi ijtihadi ya ga abin da ya kamata, ko ka cire masa farcensa ko makamancin wannan. To sai a duba a ga me ya kamata a ce ka biya, tunda kuskure ne ba za a ce a rama ba, amma in ganganci ne ramawa za a yi. To sai ce wa khamsatun, akwai raunuka guda biyar, diyatuha ma'luma, wanda diyansu sanannu ne. Akwai rauni guda biyar wanda in su ne ɗaya daga cikin su ne, to shari'a ta riga ta faɗi ga diyan da za a biya. Akwai mudiha, akwai mamuma, akwai munaqila, akwai hashima, akwai ja'ifa. Duka za mu yi bayani a kansu. Guda huɗu duk rauni ne na kai da fiska, ɗayan kuma rauni ne na ciki. To wayannan in an ce za a rama mutum zai iya mutuwa, sai a ce to a biya diya ko da da gangan yayi, amma za a ladabtar da shi kuma daga baya. To shine a nan ya ce fa nisfu ushrin diyatan fil mudiha wa hiya allati tulfa li azmin mudiha. Fa nisfu ushrin, rabin ushrin diya ake bayarwa. Diya raƙumi 100 ne. Ushirin raƙumi 100 shine nawa? Kasa 10 a ba da kashi ɗaya shine 10. To rabin ushirin shine guda biyar kenan. Kenan raƙumi biyar ake bayarwa. Shine ma'anan fa nisfu ushrin diyatan fil mudiha, wato rabin ushuri, wato rabin kashi ɗaya cikin 10 na diya shi ake bayarwa a raunin da ake cewa mudiha, mai bayyanar da wato ainihin ƙashi na kai ko kuma na fiska. Yasa ce wa hayallati, su ne waɗanda tulfa, ko ita ce wanda tulfa ake samunta mudiha, mai bayyanarwa li azmin ga ƙashi, amma ƙashin kai ko ƙashin fiska ake nufi, ƙashin kai ko ƙashin wato ainihin fiska. Shi yasa anan a baitin gaba ya ce fi ra'si naw wajhin kadhal munaqila ushrun biha wa nisfu ushrin ma'dila. So da kaga fi ra'si akai aw wajhin ko fiska. Kenan idan a hannu ne wani ya ji maka rauni ya bayyanar da kashi, shi ma sai a ji masa rauni a bayyanar da kashi, ba matsala ba ne, sai a masa magani ya warke. Amma kaga in a kai ne, garin a ji masa raunin da kashi zai bayyana, za a iya kurma kashi, mutum zai iya mutuwa. Ba ka gani yanzu an yi accident wanda ya bugi kansa akan kwalta sai kaga ya tafi, in sauran jiki ne kuma sai kaga da sauƙi. To kaga kai da fiska wannan wuri ne mai haɗari, amma sauran gabbai da sauƙi. To saboda haka duk wanda ya bugi wani a kansa, ya sari wani a kansa ko a fiskarsa har kashi ya bayyana, to zai ba da raƙumi 5. Shi ba za a rama ba, amma zai ba da raƙumi 5 daga ba kuma masa ladabi. Raƙumi 5 shine kashi ɗaya ko rabin kashi ɗaya cikin 10 na diya. Muka ce diya raƙumi 100 ne, in ka kasa 10 ya zama goma goma kenan. To rabin goma, rabin kashi ɗayan shine 5, raƙumi 5. Idan kuma kuɗi ne dinari 50, kaga dinari 1000 in ka kasa 10 shine ushuri, zai baka nawa? Zai baka 100. To 100 kuma shine rabin ta. To shine nisfu ushrin, nisfu ushrin. Sai ce kazal munakkila ushrun biha wa nisfu ushrin ma'dila. Kazal munakkila, haka nan ita ma munakkila, Ana ba da raƙumi, wato ainihin abin nan, ana ba da diya ne. Kazal munaqqila, garin da ake cewa munaqqila, shi ma ana ba da diya ne. Munaqqila mai cirowa, daga naƙala ya cira. To shi ya ce ushurun, ana ba da kashi ɗaya cikin 10 ne biha, da sababin munaqqila, raunin da aka maka a kai wanda har ya ɗaye fatan ƙashin kanka. Wa nisfu ushrin, da kuma rabin ushuri. Kaga ushuri raƙumi 10 kenan, rabin ushuri ba ya zama raƙumi 5. To kaga ma'adila shi yake daidai da diyan wannan rauni ɗin. Kaga raƙumi 15, idan kuma kuɗi ne dinari 150, dinari 150. Sai ce fil mawdi'aini mutlaqan wa hayallati kasra firashil azmi qad tawallati. Fil mawdi'aini, a wurare guda biyun, ina da ina kenan? Kai da fiska. Ana ake samun mudiha da munaqqila da hashima da mamuma. So da haka shi ma munaqqila kamar mudiha ne, akai ake samu da ainihin fiska. Sai ce mutlaƙan, saki babu ƙaidi, akan ne ko a fiska. Wa hayallati, ita ce wanda qad tawallati, ta jibinci kasra firashil azmi, karya wato kashin wa abun nan shimfiɗan kashi, wato ta ɗaye shimfiɗa wanda daga shi sai me? Sai kashi. Kaga ya fi ta fi tsanani kenan, wannan rauni ya fi tsanani akan na farko. Shi na farko ya bayyanar da kashi ne kawai, ya bayyanar da kashi amma bai taɓa kashin ba. Raƙumi nawa? 5. Shi kuma wannan ya ɗaye fatan da yake saman kashi, ya bayyanar da kashi. Kaga wannan raunin ya fi tsanani. To wannan raƙumi 15 ne ko dinari 150. Sai ce wa ushrun wa nisfuhu fil hashima wa hiya li azmi rasi tulfa hashima. Wa qila nisfu al ushri aw hukuma wa thuluthu diyati fil ma'muma. Wa ushrun, ana ba da kashi ɗaya cikin 10 na diya, wa nisfuhu, da rabin kashi ɗaya cikin 10, raƙumi 15 kenan, fil hashima, a raunin da ake cewa hashima, raunin kai da fiska da ake cewa hashima. Wa haya, wannan hashiman ita ce tulfa da ake samun ta hashima mai karyawa li azmin rasi, ga kashin kai. Wato bayan rauni ya isa kashin kan ma har ya karya kashin kan. In kashin fiska ne, ya karya kashin fiska, ya karya kundukukin mutum, kashin da ke kan kuma abin nan kasan kumatun sannan. To kaga hashima mai karya kashin fiska ko kashin kai, raƙumi 15 za a bayar. Duk ɗaya ne kenan da munaqqila. Wakila nisful ushuri, wasu ka ce a rabin ushuri za a bayar, shine raƙumi 5, a yayi kaɗan. Au hukuma, ko kuma hukuma, wato shine ijtihadin alƙali, akai wa hukuma ta yi ijtihadin ta. To idan aka ce munaqqila wanda ya tada fatan kashi za a ba da raƙumi 15, ya wanda ya karya kuma za a ce raƙumi 5? Kaga shi fi cancanta kenan. Amma abin da yasa suka faɗi haka, don zai yiwu ka karya mutum kashin kansa, kashin fiskansa, ba tare da ka ɗaye fatan ba, ba tare da ka ɗaye fatan ba. Shi yasa suke ganin kamar raunin bai kai na ɗaye kashin fata ba. Munaƙila ka raunana mutum har ya wuce nama, ya ji ya samu wato fatan kashin kuma shi ma ya ɗaye shi, in akwai wasu ‘'yan ƙananan ƙasusuwa ya kakkarya, amma bai isa asalin ƙashin kai ko ƙashin fiska ba. Wannan raƙumi 15. Amma hashima kuma ya karya ƙashin amma bai ɗaye mai ba, bai ɗaye naman ba, bare ya ɗaye fatan ko kuma abun da ya lulluɓe ainihin ƙashin. Shi yasa suke ganin kamar to an ba da raƙumi 5 ma ya yi. A'a, ai karya ƙashin ya fi muni akan cire fiska da a cire nama da ɗaya da abin nan da fatan ƙashi. Saboda shi ma raƙumi 15, wannan shine hashima. Wa thuluthu diyati fil ma'muma, za a ba da kashi 1 cikin 3 na diya fil ma'muma, a raunin da ake cewa mamuma, shine raunin da aka rotsa kan mutum har aka iso kwakwalwansa, har aka isa ƙwaƙwalwa. To wannan za a ba da kashi 1 cikin 3 na me? Na diya. Yanzu raƙumi 100, raƙumi 100 ne diya ko? Za a ba da nawa kenan?
Raƙumi 33 da kashi ɗaya cikin uku na raƙumi. Idan kuma dinari ne, kaga dinari 333 da kashi ɗaya cikin uku na dinari. To haka za a bayar. Kaga duk raunin da ya isa ƙwaƙwalwa kan ya kai har ƙwaƙwalwa, to ai raunin ya kai rauni. Amma ka fahimta fa bai tarwatsa ƙwaƙwalwa ba. Ya har ana ganin kwakwalwan, wato ya wasala ila ummi dimagi, uwar kwakwalwan. Don in ƙwaƙwalwa ta tarwatsa ka me rage? Kaga tafiya za a yi. Kaga wannan ai ya kashe shi kawai, dai a dan jira ya gama karisawa ne ya ba da me, ya ba da diya. In dai ba wai an samu wani ci gaba da za a iya tattara kwakwalwan, a tattara a tattara a je a mayar a sake abun nan. Tunda yanzu an ce in ka je Indiya ana iya fasa kanka a shiga cikin kwakwalwanka a maka aiki, shikenan a mayar maka. To amma an ce tarwatsewa ne kuma, to kaga kila akwai wanda ba za a iya mayarwa ba, ko a mutu ko kuma a rasa me, a rasa hankali. In an rasa hankali kuma dama diya ce cikakkiya, raƙumi 100 ne za mu zo kansa, ko dinari miliyan 590. Sai ce wasu lusu diyati fil ma'muma, kashi ɗaya cikin uku na diya ake bayarwa a raunin da ake cewa mamuma, shine wanda ya kai har zuwa ga ƙwaƙwalwa amma bai fasa kwakwalwan ba, kuma ko da ganganci ko da kuskure haka za a biya, sai ya je ya jinya. Wa man tahalli jawfi wa haya ja'ifa kazaka wal ulad dimaga kashifa. Wa man tahalli jawfi, duk raunin da ya kai zuwa ga ciki, wa haya ja'ifa, wannan raunin shi ake cewa ja'ifa, wato ya fasa maka ga hanjin cikinka ana kallo. A irin zamanin da kafin a iya in cikin kai hanjin ka ya bayyana kan a tattara shi a miyar, kaga yawanci ma mutuwa ake. To amma kuma ana iya samun kuma a miyar din kuma mutum ya rayu. To duk raunin da aka yi na ciki har wato abun nan ya bayyana, wato har ya kai ga cikin cikin mutum, to shi wannan ba a rama, ba za a ce shi ma a zo a huda cikinsa ba. A wannan za a ba da wato abun nan ne, za a ba da sulusin diya ne, wato kashi ɗaya cikin uku na wato ainihin diya. To shi ko dai a huda ta gaba suka ce ko a huda ta baya. In ta baya ne ma ya huda baya ya zo ya fasa cikin mutum, to shi ma ya zama wato ainihin ja'ifa. Saboda haka za a ba da kashi ɗaya a cikin abun nan, a cikin uku na diya. To sai ce kazaka, shi ma haka ne, shine ma'anar za a ba da kashi ɗaya cikin uku na diya kenan. Sai ce wal'ula na farkon ita ce mamuman, ai bai fassara ta ba. Sai ce addimaga kashifa, kashifa mai yayewa ne addimaga ga ƙwaƙwalwa, mai yaye ƙwaƙwalwa ne, ma'ana mai bankaɗo ƙwaƙwalwa ne har a dinga hangota, amma dai bai fasa kwakwalwan ba. In ya fasa ta tarwatse gaba ɗaya kuma mutum mutuwa zai yi, saboda haka wannan diya ce cikakkiya za a biya. Kaga wayannan raunuka ɗin su a shari'a suna da suna kuma suna da hukunci, da mubiha da munaqila da hashima da mamuma, duk wayannan raunin kai ne da fiska, wanda in an ce za a rama mutum zai mutu. To sai a duba me shari'a ta ce a bayar na diya. Wannan raƙumi 5, wannan raƙumi 15, wannan raƙumi 15, wannan raƙumi 33 da kashi ɗaya cikin uku na raƙumi. So da haka za a tafi. To sai ja'ifa ko kuma wanda raunin ciki ne shi kuma an fuda mutum ciki, to shi ma za a ba da kashi ɗaya cikin uku na diya. Amma duka wa'annan ba a yin wannan, ba a ba da diyan sai an warke, domin in ya mutu da sababin wannan to za a ba da diya cikakkiya ne, raƙumi 100 ko kuma dinari 1000 ko naira miliyan 590. Sai ce wal ijtihadi hakimin mawqulu fi ghairi hatta adibu wat tankilu wa ja'alul hukumata taqwima fi kaunihi ma'iban aw salima. Yace wal ijtihadi hakimi mawqulu, kenan at-ta'dibu ladabtarwa, ka tafi can ƙarshen baiti, wat tankilu da yin azaba bayan an biya diyan da aka ce wa'annan ba a ramawa ko da da gaggan mutum yayi. To wal ijtihadi hakimi, wato ga ijtihadin alƙali ne mawkulu, ko kuma mu ce mawkulu abun wakiltawa ne li ijtihadi hakimin ga ijtihadin alƙali fi ghairiha, a wani wanda ba na kuskure ba, a raunin da ba na kuskure ba.
Nan da aka ce fi ghairi, ay fi ghairi jirahil khata'i, a raunin da ba na kuskure ba. Idan raunin na kuskure ne, in ka biya diyan kawai shikenan, ba abin da za a maka. Amma idan kuma rauni na ganganci ne, shine fi ghairiha wa hiya jirahul amdi, rauni na ganganci, to akwai at-ta'dib wa tankilu, ladabtarwa da yin azaba, amma maukulun abun wakiltawa ne lishtihadi hakimin, ga ijtihadin alƙali. Na fata an fahimci baitin nan, don akwai at-taqdim wa ta'khir, yin gaba da baya. Amma bari fassara shi ba gaba da bayan mu gani. Wal ijtihadi hakimi, ga ijtihadin alƙali ne maukulu aka wakilta fi ghairiha, ga raunukan da ba na ganganci ba, na kuskure ba, wato na ganganci, at-ta'dibu ladabtarwa, wa tankilu da yin azaba. Kaga magana bata fito da rai ba. Amma ka ce yin ladabi da yin azaba an ƙyale shi ga ijtihadin alƙali a raunin da ya zamana na ganganci ne ba na kuskure ba, bayan ya biya diya, an warke ya biya diya, kuma sai a kama shi a ɗaure shi shekara ɗaya, a masa bulala 100 ko makamancin wannan, gwargwadon abin da alƙali ya gani. Don wani za ka samu sai a ce tsautsayi ne ya kamshi, wallahi hau ne ta haushi kawai, ba halinsa ba ne, hau ne ta haushi. To kaga wannan sai a ɗan sassauta masa ba, ila ransa ne ya ɓaci. To akwai wanda kuma da yayi za a ce a wannan zai abun da ya fi wannan ma. A to kaga wannan azabtarwa da za a masa da ladabtarwa ta musamman, ya ce ba wane ba ne zai abun da ya fi wannan ma. To kaga kar halin ka ya zama na banza, kowa da kowa ya shaida a haka. Sai ce wa ja'alul abun nan hukumata ko wa ja'alul hukumata, sun sanya hukuma shine ijtihadin alƙali, at-taqwima, wato wajen kimantawa, wato na rauni, ga raunin da yake na kuskure kenan, wanda baya cikin irin waɗannan raunuka wanda za a ce diya za a biya ba za a rama ba, raunin da ake ramawa kuma ba a samu wato wani nassi da ya ce kaza za a biya ba. To an sanya wannan wato waja'alut taqwima, sun sanya taqwimi shine kimanta abin da za a biya al-hukumata ya zama ijtihadi na alƙali, fi kaunihi, cikin kasancewan shi wanda aka yi wa raunin ma'iban, abun aibantawa, au salima, ko kuma ya zama kubucece. Ka san rauni yana yin tabo ko? Yanzu za a zo a shi wanda aka yi wa rauni, ba ɗa ne dai ba bawa ba, amma sai a ce don Allah a kaddara wannan inda bawa ne nawa zai yi? Sai a ce zai miliyan 10. To yanzu inda babu wannan raunin, lafiyansa kalau, miliyon nawa zai yi? Ce zai miliyon 12. To sai a ce to ba shi miliyon 12 ci gaba da rayuwarsa. Ko zai kai miliyon 15, to ba shi miliyon 5, shine ladan raunin da ka masa. Saboda haka za a kimanta shi da rauni, a kimanta shi lafiyayye, sai a duba nawa ne tazaran, sai a ce to kai ka biya tazaran don kai ka masa wannan illa ne. Eh, kai ka masa illa. Saboda haka kenan ana duba aibin da wannan illan da ka masa ɗin ta haifar a bisa kuskure kai fa, sai a ce to ka biya wannan abun da ya ƙaru ɗin ko abun da ya ragu ɗin na kimansa. Amma kaga in ganganci ne ramawa kawai za a yi, sai dai in wuraren da ake halaka ne ake mutuwa, to sai a ce wannan ba za a rama ba, a ba da diya. Sai ce wa ma tazidu halatu salama ya'khudhuhu arshan wala malama. Wa ma tazidu halatu salama, abin da halin kuɓuta na lafiya yake karawa, an ce yana da aibi kaza, yana da lafiyarsa kuma kaza, to halin da lafiyan, farashin da lafiyan ya kara, ya akuzuhu, shi wanda aka yi raunin zai karɓa, shine miliyan 2 ne ya hau ko 5 ko 10 ko 20, zai ɗauke shi arshan a matsayin arashi. Arashi shine diyan da bai kai diya ta rai ba, za a biya ka diya amma ba diyar rai ba, to sai a ce masa arashi. To kaga arsha a matsayin diya kenan, wala malama, babu zargi don ka karɓa. Sai maka rauni bayan ka warke ya biya ka diya, Allah ya sa zama mai kuɗi ne, sai a ce to ya kawo miliyan 10, ba ka samu jari ba, wannan tabon kuma ka sai da za ka ɓoɓɓoye shi, kuma wala malama ba za a zarge ka ba, kuma sai ka warke tsaf za a baka wannan abun nan ne, wannan arashin, wannan kuɗi. In ana haka fa mutane za su daina ganganci na dukan mutane da raunata su da sauransu. In kai da gangan arama, idan kuma da kuskure ka biya, kaga dole mutum ya kafa kafa don kar ya yi kuskuren ma.
Don kar ya kuskure. In a mota ne, ka dinga tafiya a hankali kana kula. Yace wa yathbutu al-jirahu lil mali bima yathbutu maliyul huquqi fa'lama, wa fi iddi'a'i al-afwi min waliyi dam aw min jarihi wa min jarihi lil yamin tultazam. Wa yathbutu al-jirahu, rauni yana tabbata, lil mali, ga dukiya, bima yathbutu, da abinda, bima, da abinda, maliyul huquqi, abun kuɗi na haƙƙi, yazbutu, yake tabbata, falama, ka san wannan. Wai ma'anansa, duk raunin da in an yi ana biyan diya ne, to ana tabbatar da wane ne ya yi masa wannan raunin da abun da haƙoƙi na dukiya yake tabbata da shi, kamar a ce wane yana bin wane bashi, ko abu kaza na wane ne. Kun fahimci bayani? Wato hanyoyin da ake tabbatar da haƙƙi na dukiya, to su alƙali yake bi wajen tabbatar da raunin da ake biyan dukiya, ba ramawa ake yi ba. Kun fahimta? To wani hanyoyi ne ake bi wajen tabbatar da alhuququl maliya, haƙƙi na dukiya? Waje ka samu adalai biyu, ko kuma ka samu adali ɗaya namiji da mata guda biyu adalai, ko kuma ka samu adali ɗaya namiji ka haɗa da rantsuwa, ko mata guda biyu adalai sai ka haɗa da rantsuwa. To tunda wannan ba matsala ne, wane ne masa rauni, wane ne, ina da shaida guda ɗaya adali, to haɗa da rantsuwa. To a ƙa'ida duk abin da ba abin kuɗi ba ne ba a haɗawa da rantsuwa. To amma tunda ma ya ƙulu ilal mali ne, yana komawa kuɗi ne, sai a ce to ya rantse, ya rantse wane ne ya ji masa rauni, tunda ya samu shaida ɗaya. Haka nan in ba namiji sai a nemo mata. In ya samu mata guda biyu shaidu, to mata ba sa shaida sai a harkar dukiya, amma za su ce wane ne masa wannan rauni, saboda a ƙarshe zai ce a biya shi ne. To shikenan sai ya haɗa da rantsuwa, sai a tabbatar masa da wannan abin da za a bashi na diya. Amma kaga da za a samu mata guda huɗu, ba mace biyu tana tsayawa a matsayin namiji ɗaya ba, sai mata huɗu suka shaida cewa wane ne masa rauni, to ba su isa su zama shaida ba, dukkanin su rabin.
Za a kai ka lahira, za a kashe ka. Su sa su yi masa wata allura kawai, bai san ma an yanke ta ba, sai dai ya tashi kawai ya ga bai da kafa guda ɗaya. Amma a da bai yiwuwa, in an ce za a yi to za a mutu ne kawai. Sai ce fa abin nan menene na wuri ne? To wayannan gaban da aka ce za a yanke su in ka yanke wani, saboda faɗin Ubangiji ta'ala wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi wal udhuna bil-udhuni was sinna bis-sinni wal juruha qisas. Allah ya riga ya rubuta. Iya mutuwa ne, shi yasa aka ce a ba da ne, a ba da diya. To sai misali ya ce wal khata'u diyatu fihi tukhtafa bi hasabi al-udhi alladhi qad utlifa. Wal khata'u kuskure, addiyatu diya ne, tukhtafa ake bibiya fihi a cikin sa. Mun ce ganganci alƙawar ne ko shine kisasi, a rama abin da aka yi. To kuskure fa diya ne bi hasabi al-udhi, gurgudun gaban alladhi qad utlifa, wanda aka halakar da shi. Gurgudun gaban da aka halakar, gurgudun diyan, don wata gaban ta fi wata daraja. To za a duba wace gaba ne ka halakar wa mutum da ka masa rauni, to sai a duba wani irin diya za ka bayar, me yawan ta, me girman ta. Shine wanda malam zai mana bayani. Don akwai raunin da in kai mutum ma cikakkiyar diya za ka biya kawai. Sai ce wa diyatun kamilatun fi muzdawij wa nisfuha fi wahidin min huntu Hajj min huntu hijj. Wa fil lisani kamulan wa dhakari wal anfi wal aqli wa ayni al awari. Wa diyatun, diya ce ake bayarwa, kamilatun cikakkiya, fil muzdawij, a gaban da yake ninkuwa, wato wanda yake bibbiyu. Kamar mai kenan? Hannaye. Ka cire mutum hannaye, za ka ba da raƙumi 100, dinari 1000, miliyan 590. Ka cire mutum ƙafafuwa guda biyu, diya cikakkiya za ka biya ko akan kuskure. Ka cire mutum ido biyu, diya cikakkiya. Ka cire mutum kunnuwa biyu, diya cikakkiya. Saboda haka duk abin da yake bibbiyu bibbiyu, to in ka cire biyun duka za ka ba da diya cikakkiya, shine muzdawij. Muzdawij ko? Wa nisfuha, rabin wannan diyan ake bayarwa fi wahidin, in ɗaya ne, minhu, daga wannan gaban, kuntu hij aka shiga. Sai ka cire mutum hannu guda ɗaya, me za a baka? Raƙumi 50, rabin diya ɗaya, dinari 500. Idan kuɗi ne ba, miliyan 295. Haka nan hannu ɗaya, ƙafa ɗaya, ido ɗaya, duk abin da in biyu ne diya cikakkiya, to in ka cire ɗaya kuma za ka ba da rabin diya, za ka ba da rabin diya. To da haka wannan shi ne al-muzdawaj. Wanda suka zauna a ƙasashen Laraba, akwai wani mindi da ake ce masa muzdawaj, wato saboda ana naɗa shi guda biyu ne a haɗe, guda biyu, duk abin da yake biyu a haɗe, to an yi izdiwajin sa ne, ma'ana an haɗa shi a wuri guda ɗaya. Daga mazajan, mazaja shine ka haɗa guda biyu. Amin tazakkuri dinari, amin tazakkuri jiranin bizi salami, majasta dam'an jara min muqlatin bidami. Majasta dam'an, ka haɗa hawaye, ka ninka, ka cakuɗa hawaye. To sai aka masa ziyadatul hamza wa ta na ifta'ala, sai zama izdawal. To sai aka canja ta'un ta koma dalu.
Sai ce wa fil lisani kamulan wa zakari. Wa fil lisani, in kuma harshe ne ka yanke wa mutum a bisa kuskure, za ka ba da kamulan diya ta cika, za ka ba da diya cikakkiya. To haka ne idan tumbaru bakinsa guda biyu ne ka cire masa, za ka ba da diya cikakkiya. In guda ɗaya ne kuma ba, za ka ba da rabin diya. In gane tumbaru baki, wannan fatan bakin mutum ka cire masa su ko sai dai aka haƙora kawai, ai ka kashe shi, ka ba da diya kawai. In kuma na ƙasa kawai ka cire ko na sama, to sai ka ba da rabin diya, ba da rabin diya. To sai ce wazzakari, haka nan azzakari, ka yanke azzakari mutum gaba ɗayansa, za ka ba da diya cikakkiya. Ba mun ce harshe diya ba, ai saboda shi kaɗai ne, da su biyu ne an barka da ɗaya za ka lallaba, to shi kaɗai ne an cire wa mutum shi, za ka ba da diya cikakkiya, rakumi ɗari. Wazzakari haka aka cire azzakari, aka cire mutum azzakarinsa gaba ɗaya, shi ma an kashe shi. Yana dai rayuwa ne kawai, amma dai mace ce ne yake tafiya. To za a ba da mai diya cikakkiya. To haka nan idan kan azzakarinsa aka yanke ma, shine hashafa, shi ma za ka ba da diya cikakkiya, don sauran bai da amfani. Saboda haka wayannan diya ne. Wal anfi, hanci aka cire shi gaba ɗaya, kaga shi ƙwaya ɗaya ne ai ƙofa, ka cire shi, ka cire wa mutum hancinsa, ka tumbuke masa shi, za ka ba da diya. Suka ce ko zozo ka cire wannan na saman gaba ɗaya ka ɗaye shi sai ƙofar ka bar masa, shi ma za ka ba da diya. Sai ya ce wal akali, haka nan hankali, in ka cire wa mutum hankali ka buge shi a kansa har hankalin sai tafi, sai zama mara abin nan kwakwalwarsa kenan ta tafi ko, sai zama mai tafiffen ƙwaƙwalwa, bai san me yake ba, bai san abu mara kyau mara kyau ba, mai kyau ba ne, mara kyau bai san mara kyau ba ne, zai magana bai san me yayi ba, kaga ka tafiyar masa da hankalinsa, zaka ba shi diya cikin ya shi ma ka kashe shi, me ya rage masa a rayuwa? Babu. To za ka yi ka tafiyar da mutum hankalinsa, za ka biya shi, sawa'un dukansa kai ko wani tsafi kai ka tafiyar masa da hankalinsa, za a ba da diya. Wa ainil awari, da kuma idon mai ido ɗaya, shi ma diya ne. Me yasa? Saboda ai dama da yake da shi, to da ɗayan yake gadara, saboda haka sai ka cire masa, ka kashe. Saboda haka za ka ba da diya cikakkiya. Amma in dama guda ɗaya ne, ai in da guda biyu ne sai ka cire ɗaya, kaga zai lallaba da guda ɗaya. Saboda haka za ka ba da diya, ka kwakule wa mutum ido, ka kwakule wa mai ido ɗaya ɗan idon da yake ɗan lallabawa da shi, to diya za ka bayar cikakkiya, raƙumi 100. Wa fi izalatin li sam'in aw basar, wa nisfu fi nisfi wa shammin kan nazar. Wa fi izalatin li sam'in, wajen gusarwa li sam'in gaji, aw basar ko gani, to shi ma ana ba da me? Ana ba da diya. Izala gusarwa ko izalatul bid'ati wa iqamatu sunnati, gusar da bid'a dan kamar da ka tana da izala. Wa fi izalati, wajen gusarwa li sam'in gaji, eh, ka bugi mutum sai zama baya jin komai, to me amfani wannan fatan? Ai ba ta da amfani, ka bar masa fatan kunnuwa kawai, to shi ma diya za ka biya, ka kashe shi, ya zama kurma. Au basar, ko ka tafiyar masa da ji, ka watsa masa wani abu a ido, ga idon in mutum ya gan shi kamar mai gani, idon suna nan amma kuma baya gani, to shi ma za ka biya shi diya. Ballantana idan idon ya rufu kuma, shi ma diya ne cikakkiya. Wa nisfu, rabi ake bayarwa, rabin diya ake bayarwa fi nisfi, a cikin rabi. Idan ka tafiyar da mutum rabin ganinsa, wato ido ɗaya ne ka tafiyar masa da ganinsa, ɗayan ana gani, za ka ba da rabin diya. Idan kunnensa ɗaya ne ka tafiyar masa da ji, ka buge shi ne a gindin kunnensa, sai zama ba a iya ji da wannan kunnen sai ta wannan, za ka ba da rabin diya, miliyan 295, ya je ɗan lallaba ya jari da shi, ya ƙarisa sauran rayuwarsa. Wa shammi, haka nan idan ka tafiyar da mutum shaƙan abu, ka buge shi, hancinsa ne ka buga ko ya ka masa, sai zama shi ba ya jin ƙanshi, ba ya jin wari, to shi ma za ka ba da diya cikakkiya. Ba an ce hancin diya ba, to shaƙan ma diya. Me yasa? Yanzu aka ce mutum ba ya jin ƙanshi, ba ya jin wari, wani yana ɗaukar sa kamar wani abu ne mai sauƙi ko? Ba da sauƙi. Ba abin da corona aka ce daga cikin alamun corona zama ba ka jin ƙanshi, ba ka jin su. Yanzu idan ba ka jin wari, ba ka jin ƙanshi, ba ka jin wari, to zai iya wa wari yana shigan ka, yana cutar da kai, kai baka sani ba. Amma yana kana jin wari fa, za ka toshe hanci ka ko ka bar wajen.
Amma wani zai iya kashe kama ya lahanta kama, haka nan ƙanshi zai iya maka yawa ya lahanta ka, kai baka sani ba. Amma in kana jin sa ba sai ka kauce. Ba ka ga za ka iya ka zo ka tura masa turare ma ta sa bai ji ƙanshi ba, ya ɗauka ko ruwa ne ko ne, amma zai masa lahani. Za ka tafiyar da mutum ashamu shine jin kanshi, to ko shakka babu za ka ba da diya. Sai ce kan nazar, kamar ma ka tafiyar masa da ganinsa, duk ɗaya ne, shine basar ɗin kenan ko. Ko da aka yi ka tafiyar masa da ganinsa, to shi ma za ka ba da diya. To haka nan ƙanshin in yana ji ta wannan ƙofan ba ji ta wannan ƙofan, za ka ba da rabi. In kuma duka ba ji ne, za ka ba da diya cikakkiya raƙumi ɗari. Ai wannan lalura ne ga ɗan adam. والنطق والصوت كذا كذا الذوق وفي إذهاب قرة الجماع ذبت في. والنطق haka nan wato firki ka tafiyar da mutum maganarsa, ga dai harshen yana nan amma ba a iya yin magana, to shi ma za ka ba da diya cikakkiya kamar ka kashe shi. Ya zama ba fa bebe ba, don ba shi ma yana ya ce bebe yana nufin wanda yake dan magana ba a fahimta sosai. To idan kwata-kwata ba a jin maganarsa, babu magana, diya cikakkiya. In kuma ana ji amma ba sosai ba, rabi da rabi, za ka ba da rabin ne, rabin diya. Lallai in mutum ya yi abin da in yi da ƙarfi za a ji, amma hankali ba za a ji ba, to ka kashe shi rabin kisa kenan, sai ka ba da rabin diya. Amma in kwata-kwata ba a iya yin magana, to ka ga ya zama hukumun kenan, to wannan za ka ba da diya cikakkiya. Wasautu haka nan ka tafiyar masa da sautin maganarsa, shi ma za ka ba da diya. Ga maganan yana yi amma ba ta fita yadda za a ji. Ka san akwai bambanci, za ka iya yana maganar da sauti amma maganar tana harɗewa ba a fahimtar me yake faɗa. To ka ga ita ma ka tafiyar masa da allutuku kenan, wannan za ka biya diya. Zai yi wa maganar tana fita, ai tana yana yin ta daidai amma ba sauti da zai isar maka kunnen ka kai ka ji me yake faɗa. To wannan za ka ba da diya cikakkiya. In kuma an rage wa sautin zango ne, in kana kusa za a ji, daga nesa ba a ji, to sai ba da rabin diya. Kun fahimta? Kazan zauku haka nan ɗanɗano, haka nan ɗanɗano, ka bugi mutum ka tafiyar masa ɗanɗanonsa, ga harshensa da bakinsa duk suna nan, amma ka tafiyar masa da ɗanɗanonsa, za ka ba da diya. In ya ɗanɗana gishiri ba a jin gishiri ne, in ya ɗanɗana shuga ba a jin daɗin zaƙin shuga, barkono ba a jin zafin barkono, abu mai yaji ba ya ji, mai hamami, duk abin da ya sa a harshensa shi duk ɗaya ne a wajensa, to ya ka kashe zai zo ya ci barkono ya ɗauka cewa ne ko wani abu ne mai ɗan daɗi, sai je masa illa. To kowa rayuwar ma wani daɗi za ta yi, duk abincin da yake ci ba jin test ɗinsa, ba test a bakinsa. In shinkafa ya ci ba bambanci da tuwo, taliya ba bambanci da doya, in ya sha shayi da ya sha shayi da ya sha kunu duk ɗaya ne, babu bambanci. Da ya sha jus da ya sha ruwa duk ɗaya ne, ba bambanci. Kaga wannan shi ba an kashe ka a tsaye kawai, ba wani test da kake ji. Ina daɗin rayuwa? Diya, diya. Wa fi izhabi, wato wanda ana ce musu alhawasul khams ko lalura ne na ɗan adam, alhawasul khams, wato abubuwan da ɗan adam yake ji da su guda nawa? Guda biyar. Akwai as-samu ko ji da kunne, akwai albasaru shine gani da ido, akwai ashamu shine shaka, akwai azzauqu shine ɗanɗano, sannan na biyar shine albadashu, ka damƙe abu ka san ka riƙe. Wannan in ka rasa su, ka rasa rayuwanka. In ka rasa ɗaya daga ciki, ka samu gibi a rayuwanka babba, sai a ce a ba da diya. Amma kaga in ka yanke wa mutum hannunsa ɗaya, rabin diya ne ko? In ka yanke masa duka biyu, diya. Don in ka yanke hannu ɗaya, to zai iya kuma damƙa da ne da ɗaya hannu. Sai ce wa fi izhabi qurratil jima'i, wa fi izhabi wajen tafiyar da qurratil jima'i, jin daɗin jima'i, zabtu fi an bibi wani. Ka bugi mutum ya zama na ka tafiyar masa da jin daɗin saduwa da iyalinsa, to shi ma za ka ba da diya cikakkiya don kusan ka kashe shi. Ko dai ya zama al'auransa baya ƙarfi yadda zai iya saduwa da mace, ko kuma ka lalata masa hanyoyin maniyinsa ko maniyinsa yadda ko ya sadu da mace ɗin ba zai ji daɗin saduwan ba, to za ka ba da diya cikakkiya, ya ka masa illa a rayuwarsa. Kaga bare haihu ba ma kenan, da zai haihu ba, tunda baya iya saduwa da mace ko baya iya jin daɗin saduwa saboda lalacewar maniyinsa, to a nan bare samu ɗa ba.
Shikenan sai ka biya diya kuma ka kashe shi. Wa kullu sinnin fihi min jinsil ibil khamsun wa fil isbi'i bi hajuri. Wa kullu sinnin, kowane haƙori, fihi khamsun, akwai biyar a cikin lamarin sa, min jinsil ibil, daga nau'i na raƙuma. Wato in ka cire mutum haƙori ɗaya, raƙumi abin nan nawa? Raƙumi biyar. Kowane haƙori ɗaya, in haƙori biyu raƙumi 10, haƙori 10 raƙumi 50, biyar biyar da 10. Wa fil isba'i, in kuma ya tsaye ya ka cire wa mutum, dhi'fuha, to za a ninka guda biyar din, za su zama dhi'fuha, ninkin ta ne juhi aka sanya. Wato za a ba da raƙumi nawa kenan? Raƙumi 10 kenan. Duk yatsa ɗaya raƙumi 10, duk yatsa ɗaya raƙumi 10, ya zo biyar nawa? Raƙumi 50. Shi yasa ka ce in an cire hannu raƙumi 50. Ha, to ya zo abin nan hannu ba yatsa kam, kaga ai ba amfani. To haka nan in ka cire hannaye biyu ko yatsu guda 10 na mutum gaba ɗaya, za ka biya raƙumi 100, diya gaba ɗayan ta kenan, diya gaba ɗaya. To in ka cire gaba fa, gaban yatsa shi ne ake cewa ammula. Kaga wannan yatsa tana da gaba nawa? Uku. To kaga in ka cire gaba ɗaya, wannan amula ɗaya, raƙumi uku da sulusin raƙumi. Kaga da raƙumi 10 ne in duka yatsan aka cire. To kaga za ka kasa yatsan uku ne, kowace amula ɗaya raƙumi uku da kashi ɗaya cikin uku na raƙumi, wannan haka wannan. Kaga in biyu ka cire za a ba da raƙumi shida da kashi biyu cikin uku na raƙumi. In duka guda uku ne za a ba da raƙumi 10. Kaga ya zama yatsa kenan. To amma babbar yatsa ita gaba nawa ne da ita? Amula biyu ne, gaba biyu ne kawai. Aka ce ita in ka cire gaba ɗaya to za ka ba da ne raƙumi biyar. In ka cire gaba biyun ya zama raƙumi 10, saboda ita guda biyu ne, gaba biyu ne da ita. Mun fahimta? Sai ce menene ce? Wadiyatul juruhi fi nisa'i kadiyatul rijali bisawa'i illa idza zadat ala thuluthi diya fama laha min ba'di dhaka taswiya. Wadiyatul juruhi, diyan rauni, fi nisa'i, dangane da mata idan an musu rauni, to kadiyatul rijali, kamar diyan mazaje ne, bisawa'i, daidai wa daidai. In ka cire mace yatsa ɗaya za a ba ta raƙumi 10 kamar yadda za a bawa wato namiji raƙumi 10. In ka cire mata yatsa biyu za a ba ta nawa? Raƙumi 20 kamar yadda ake bawa namiji raƙumi 20. Haka yatsu uku raƙumi 30 kamar yadda ake bawa namiji raƙumi 30. Sai ce illa idza zadat, sai dai idan ya ƙaru ala thuluthi diya, akan kashi ɗaya cikin uku na diya. To nan fa famalaha min ba'di zaka taswiya, famalaha taswiya, ba ta daidaita, ba ta da daidaita da namiji min ba'di zaka bayan nan. Wato in abin da za a bata ya fi kashi ɗaya cikin kashi uku na diya, to nan fa za ta dawo asalin diyan ta dama rabin diyan namiji. To da haka sai ta dawo rabi. Yanzu ba na ce raƙumi uku diya nawa? Raƙumi nawa ga abin nan ya zo uku raƙumi nawa? 30, mace da namiji ɗaya. Amma in ya zo huɗu ka cire mata, raƙumi nawa za a ba in namiji ne? 40. To in mace ne fa sai a ba ta 20. Yanzu ta wuce kashi ɗaya cikin uku. Raƙumi uku 30, ya zo uku raƙumi 30, raƙo abin nan ya zo huɗu kuma raƙumi 20. Da raunin ya ƙaru kuma sai ya ragu ko? Don in an tafi an tafi za ta zama daidai da namiji. To kaga idan ka sare wa mace raƙumi uku, ba ya zo uku, maimakon ka biya raƙumi 30 sai ka yi maza maza sai ka tuba. Kai maza maza ka tuba mata, ka bata, ka biya raƙumi 30. Wani ne ya ba da misali, wani malami ne ya ce sai kai maza maza ka sare da yaka. Kaga sai ka biya nawa? 20, ka samu sauƙi raƙumi 10 ke. Rawa ba haka ba ne, in kai wannan kuma ai kaga wani ta'addanci ne da wani. Ya zama sabon ta'addanci kenan ko? Wayannan sai a ce maka raƙumi 30, to yanzu kuma ka sake cire wata yatsa ɗaya daban, sai a ce raƙumi nawa? A cire maka yatsa ne. Kawai sai a cire maka yatsa. In wancan kuskure ne, to wannan kuma ya zama ganganci. Kaga uku da kuskure raƙumi 30, sai maza maza ka ƙara ɗaya, sai a ce to ka raƙumi 30, kawo yatsan ka ɗaya, kuma sai a yanke ta. Amma ba za a ce ka koma ka biya raƙumi 20 ba a wannan misalin bai.
To da haka babu maganan kai maza maza ka ce za ka ƙara yatsa ɗaya don ka samu sauƙi, bai yiwa. To saboda haka kenan duk sulus in ya wuce sulusi ya zama tana rabi. Yanzu in ka cire mata hannu ɗaya, raƙumi nawa ne in namiji ne? 50 ba? To ita kuma raƙumi 25. Raƙumi 25. Amma ya zo uku ne kuma raƙumi 30. Haka Allah ya tsara. Saboda haka ba ta da ainihin wato ainihin abin nan a daidaito da namiji in an wuce kashi ɗaya cikin uku na gina. Amma in bai kai ba kuma shikenan sai ta karɓi wannan, za ta zama daidai da namiji. To wannan shine ƙarshen wannan babin na wato aljirahat. Yanzu babin da ya rage a gabanmu shine babin gado, ko mu ce babubukan gado. Kuma insha Allah kafin mu rufe karatun za mu gama da babubukan gado in Allah ya yarda. Saboda haka za mu tsaya a nan, amma za mu sauke dai Tuhfatul Hukkam, amma shi kuma Lamiyatul Zakati sai bayan sallah in an dawo shi kuma sai mu yi shi, don cikon ba Tuhfatul Hukkam ba ne, amma wanda ya wallafa shi daban, wanda ya wallafa Tuhfatul Hukkam daban. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.